بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, a yau 22 ga watan Maris, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam ta ainihin haihuwarsa a Bethlehem, idan lissafin ya tabbata shekara 2024, wanda ya daidai da 12 ga watan Ramalana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445. A yau Juma'a, haji babban rana, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da al'umman musulmi kuma ya ba su dacewa da karɓan wannan rana hannu biyu, saɓanin al'ummomin da suka shuɗe kafin su su zo, na ainihin Yahudawa ko na Nasara da waɗansu ma masu addini daban waɗanda yake ba mu san su ba. Allah ta'ala ya fifita ranar Juma'a bisa ranaku na mako ko na sati, kuma ya fifita wani lokaci na musamman a ranar Juma'a daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Allah ya sa mun dace da wannan lokaci, wanda Annabi ya tabbatar da cewa idan mutum ya roƙi Allah ko ya yi addu'a a daidai wannan lokaci a ranar Juma'a, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa masa wannan addu'a. Sannan kuma kowa ya riga ya sani a ranar Juma'a za a yi takin alkiyama, sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da imani, kurakuranmu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura, Suratul Saf ko Suratul Hawariyuna. Yau kan in Allah ya yarda za mu karanta bayanin su wane ne hawariya wannan a ayoyi guda biyu ko guda ɗaya ta ƙarshe. Aya guda ɗaya ce ta rage mana ko ayoyi biyu ne? Ayan da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansar Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani. Wannan har ila yau kira ne ga bayan Allah masu imani, wato masu aƙida ta gaskiya, su ne za su kwatanta abin da wannan aya za ta yi umarni. Duk inda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ana kiran masu ƙarfin imani ne ba lagalaga ba. Ya ku waɗanda kai imani, kunu ansarallahi, ku kasance masu taimakon Allah. Haka abin ya zo kai tsaye, alhali babu yadda za a yi mutum ya taimaka ma Allah. Ta ina za ka taimaka ma Allah? Amma ni idan ina bukatan taimakonka, ni da nake maka wa'azi yanzu, akwai hanyar da za ka taimaka mun, musamman idan ka fi ƙarfina, musamman idan ka fi ni exposure, musamman idan ka fi ni kuɗi, musamman idan ka fi ni ilimi. A wajen kuɗi kun ce na'am. Wato wajen kuɗi an faɗa da gaske. Saboda haka mutumin da yake kafi shi za ka iya taimaka masa ta wata hanya ta daban, amma mutumin da ya fi ka ta ko'ina ba ta inda za ka taimaka masa. Saboda ko da a cikin magoya baya ne za ka kasance da goyon bayanka da rashin goyon bayanka duk ɗaya ne. Ina fata an gane. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicci da kansa ya ce, ya ku waɗanda kai imani, ku kasance ansarallahi, wato masu taimakon Allah. Saboda haka ta ina za masu imani za su taimaka wa Allah? Su da suke neman taimakon Allah ta ko ina. Wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kawai muke bautawa, kuma gare ka kawai muke neman taimako. Duk da kasancewa an baka dama ka nemi taimako a wajen wani in ka san ya fi ka, amma dai ka san taimako na gaba ɗaya, a baka lafiya sai Allah, a baka ilimi sai Allah, a baka kuɗi sai Allah, a baka mulki sai Allah, ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali sai Allah, ka samu ‘ya'ya sai Allah, sannan Allah ya sanya albarka a rayuwanka sai Allah, ka mutu da imani sai Allah, ka shiga aljanna sai Allah. Ko akwai gwamnan da zai iya? Ko akwai sarkin da zai iya? Ko ma shugaban ƙasan da zai iya? Ba wanda ya isa. Saboda haka wannan fage ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma waɗansu ƙananan taimako waɗannan za ka iya nema a wajen wanda kake tare da shi, musamman ma idan layinsa ne. Ka tashi baka da na cefane, ka haɗu da wani abokinka, sai ka ce, malam na agaji, kaga kai malamin firamare ne, sannan malamin private ɗin makaranta ne, sannan kuma akwai ɗan business ɗin da kake a gefe, sannan ko Allah ya taimake ku mutanen Fero kuna noma, bayan noman ma na damana kuna yin na rani. Saboda haka yau na taki tatas nake, ka agaza mun. To kaga sai ka taimake shi da abin da ya sawwaka. Wannan ba haramun ba ne. Saboda me? Saboda ka ce sai Allah ta'ala ya taimaka maka da abin cefane, wannan ba a ce maka sai lalle ka yi haka ba. Amma kuma ana samun waɗansu bayin Allah su kuma waɗanda yake ba wanda suke gani sai Allah, ba wanda suka dogara da shi sai Allah, ba wanda suka yadda da shi sai Allah.
To hatta kuɗin cefanen ma ba za su tambayi ɗan fero ba, don yana noman rani da damana, sai dai su roƙi Allah. Kusa a cikin sahabbai akwai mutumin da bulalansa ta doki za ta faɗi ƙasa, ko ainihin bulalan raƙumi za ta faɗi ƙasa, amma ba zai ce wani ya taimaka ya miƙa masa ba saboda yana gudun roƙo, da kansa zai sauka ya ɗauki bulalansa ya sake hawan abin hawansa. Amma mu yanzu roƙo ya zama mana jiki. Ana ganin ka da riga ɗan fes-fes sai ka ji an ce wallahi kaza kaza kaza. Wani ya zo maka a yamutse kuma da gangan ne. Wani sai ya sunkuya sai ka ga wayan 150,000 ya faɗi aljihunsa. To da kana da ƙarfin hali ba abin da zai je ya dawo, yadda ya sunkuyan nan sai ka dunkula hannunka kai masa ƙuli wanda yake gobe ba zai sake ba. Yanzu roƙo ya riga ya zamo mana jiki. Kawai mutum yana ganin yana samun dama sai ya roƙo, yana samun dama sai ya roƙo, alhali ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu. Saboda haka kunu ansarallah, ku kasance masu taimakon Allah. A wata ƙira'a kunu ansaran lillahi, ku kasance masu taimako ga Allah. To a ƙarƙashin wannan fassara yana gwada ba Allah ne kai tsaye za ku taimake shi ba. To ko na farko ma kunu ansarallah, ku kasance masu taimakon Allah, to akwai abin da aka share. Kunu ansara dinallahi, ku kasance masu taimakon addinin Allah. Kunu ansara Rasulallahi, ku kasance masu taimakon manzon Allah. Kunu ansara da'iyallahi, ku kasance masu taimakon mai kira zuwa ga Allah. Kunu ansara masjidallahi au baitallahi, ku kasance masu taimaka ma ɗakin Allah. Kunu ansara jami'atallahi, ku kasance masu taimakon jami'ar Allah subhanahu wa ta'ala, wato makarantun islamiyya kenan. Kunu ansara mufassira Qur'anillahi, ku kasance masu taimakon mai fassara littafin Allah. Abinda na faɗa ke, ina fata an gane. Kunu ansaran lahi au kunu ansaran lillahi, kama qala Isa ibn Maryam, kamar yadda annabi Isa dan Maryam alaihi salam ya faɗa lil hawariyina, ga ainihin sahabban hawariyawa, wato waɗanda suke na dab da shi. Daman annabi Isa alaihi salam mutanensa na dab da shi ana kiransu hawariyawa. Hawariyawa su ne waɗanda suke sa farare tufafi, shi yasa ake kiransu hawariyun ko kuma hawariyawa. An kira su da wannan suna ne saboda zukatansu farare ne sol, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar, kuma ya sanya su su ne muƙarraban annabi Isa alaihi salam. Shi yasa aka yi musu laƙabi da wannan hawariyawa, kuma Kur'ani ma ya ambace su hawariyawa. Daga nan za mu gane cewa waɗannan hawariyawa mutane ne masu daraja, domin daga su sai annabi Isa alaihi salam. Shi yasa annabi yake cewa wato hawariyawa ko hawariyu shine mutum ɗaya, hawariyuna mutane da yawa. Ya ce to a ainihin al'ummata ba hawariye shine Az-Zubairu bin al-Awwam radiyallahu anhu, shi kaɗai ne annabi ya tabbatar masa da wannan sifa. Amma ala ayi halin, dama annabi yana da sahabbansa na musamman waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa masa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yayi bayani, da Allah ta'ala ya dubi zukatan bayi sai ga waɗanda suka fi cancanta su kasance mukarraban annabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne waɗannan sahabbai. Saboda haka sai Allah ta'ala ya zaɓe su, suka kasance tare da manzon Allah, suka yi imani da shi, suka yadda da shi, suka tafi yaƙi tare da shi, suka taimaki addinin Allah, Suka yi sallah tare, suka ɗauki darussa na Alkur'ani da hadisan Annabi daga gare ki. Bayan manzon Allah ya bar duniya, suka ci gaba da yaɗa addini. Waɗannan su ne sahabban Annabi. Kuma sahabban nan, kamar yadda kullum ake mana bayani, ba kan wallasa ba ne, saboda Annabi ya ce: "La tasubbu ashabi", kada ku kuskura ku zagi sahabbaina. La tasubbu ashabi, kada ku kuskura ku zagi sahabbaina. La tasubbu ashabi, kada ku kuskura ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaba, da ɗayan ku zai kashe kwatankwacin dutsen Uhud na ainihin tarin zinare da azurfa ya bayar sadaka, to da ladan da zai samu a wajen Allah ma balaga, ba zai kai nisfa muddi ahadihim aw nasifa, muddi ahadihim aw nasifa. Ladan da zai samu bai kai na ainihin mudu guda ko rabin mudun da sahabi ya yi sadaka da shi ba. Saboda haka in ka ɗauki mudun masara, naira nawa ne? 600 ko 700? Eh, to 700, 800. Eh, ku bar cilla abu fa. Albala'u muwakkalun bil mantiq. Eh, akwai maganan da aka fala. Kun ga bala'i da kuke gani fa yana rataye da fatan baki. Yasa wani lokaci yana da kyau a rinka taka tsantsan. Wallahi wani ɓangaren matsalolin da muke ciki a Najeriya, mu 'yan Najeriya mu muke ja mu kanmu. Kun san wajen furta kalmomi ba mu da tarbiyya, musamman ma al'umman musulmi. Wajen furta kalmomi ba mu da tarbiyya. Kamar yadda kwanakin baya muka yi bayani, akwai malaman da ba su da tarbiyya, akwai limaman da ba su da tarbiyya. Saboda haka al'umma ko almajiransu ko magoya bayansu su ma ba su da tarbiyya, da marasa addini ba su da tarbiyya, wanda kuma ba daidai ba ne. Saboda idan abu bai cillu ba ka cilla shi, to fa in mala'ika yana wajen zai ce Allah ka cilla musu. Kuma dama mu 'yan Najeriya ga mu ga yadda muke. Ko limamanmu ne yanzu aka ce ga mutuwa, yanzu da mutuwa za ta jira a nan duk watsewa za mu yi haddani. Wallahi ba wanda yake so ya mutu a yanzu, saboda ya san me? Saboda ya san akwai ƙaruma-ruma, akwai bunu a cikin yayi. To gara sai ya ɗan yi settling tukuna, ya samu abin da ya dafa, sannan idan mutuwan ta zo sai ya rungume ta. Amma yanzu da mutuwa za ta dira a nan, ina jin da ni da masu kyamarorin nan ba san waye zai riga gaba ba wajen fita. Wani ma kaga ya miƙe kafansa, amma kafin ka ankara. Eh, to muna da matsala wajen furta abubuwa. Gashi kullum muna karanta a Qur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Kuma Annabi ya faɗa mana a hadisin da ya tabbata, sahabbai suka tambayi Annabi, wa inna lamu'akazuna bima natakallamu bihi, yanzu shin za a kama mu da abin da muke furtawa? Sai manzo Allah ya ce, sakilatka ummuka. Ya ce amma kamar jatumanka ta yi hasaranka. Ai akwai abubuwa da dama, girbe-girben da suke samun mutane, girbe-girben harsunansu ne. Abinda za ka furta ne da bakinka sai ya zama maka matsala. A Najeriya ba za ka ga muna kyawawan addu'o'i ba ma shugabanninmu, wa malamanmu, wa limamanmu, wa ainihin iyayenmu, ma 'yan uwanmu. Zai yi wahala wani in ba ya ji wa'azi ba ma ba zai tuna da ubansa marigayi ba. Wata in ba ta ji wa'azi ba, ba za ta tuna da uwarta marigayiya ba. Mutum yana nan iyayensa suna da rai, ba zai taɓa tunawa ma ya yi musu addu'a ba. Alal aƙal ya ce rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira, ba ma zai yi tunani ya yi wannan ba. Ana samun labari to za a ƙururuta shi, za a daɗa kamba maki, abinda baya ciki za a sa shi. To kuwa ko da ba haka ba ne, sai Allah ya mayar da shi haka. To wa zai wahala? Su masu yaya ta labaran su za su wahala.
Yasa wannan Facebook ɗin nan da ainihin abubuwan da ake yi na chatting da sauransu, da dama waɗansu bai zo musu da alheri ba, bai zo da alheri ba, inda har ba za ka yi taka tsantsan ba. To shi yasa ba za mu gushe ba a cikin wahala, duk da kasancewa akwai bayin Allah, amma bayin Allah da suke cikin wallahi jarabawa ce. Don da ya kamata a ce yadda muke murkutuwa, yadda muke nikuwa a Najeriya, yadda muke shan wahala a Najeriya, kamata yi muka tafi lahira ce duk ku je aljanna babu hisabi. Kai kana ganin zai yiwu? Saboda kai ka san idan aka ce haka ma za ka ce a'a, ya kamata yi bincike, sun ba mu da gaskiya, gaskiya akwai matsala, a bincika. Amma an ce kowa zai wuce, akwai matsala. To mafi a yawan mu haka muke. Allah ya sauwake mana, kuma Allah ya ganar da mu. Saboda haka mudun masara nawa ne kuɗin mudun masara? Allah ya kyauta. ₦750 misali, ₦750, mutum ya sai mudun masara ya bayar fi sabilillahi na ₦750. To garin masaran fa mudu guda ya kai 1,000 da nawa? 1,200. Na ga har ƙoƙarin wani mai mata ɗaya. Ok, hawa hawa ne ko? Awun ma hawa hawa ne, ko da ke masaran ma hawa hawa ne. Tunda za ka iya samun masaran 600 amma ba ta da kyau mai yiwuwa. Ai kamar shinkafa ce, akwai ta 1,500, akwai ta 1,700, akwai shinkafan 3,000 ma, akwai ma ta 4,000. Kaga masu tafka tafkan gidajen nan ta 4,000 suke ci. To abin hawa hawa ne. Amma ala ayi halin, to mu ɗauki daidai normal, wato wanda yake matsayin mu haka. A ce masara ko garin masara wanda za ka sauwake wa mutum 1,200 da wani abu, ka je ka saya ka yi sadaka da mudun garin masara. Tunda yanzu ana sadaka da mudun garin masara, amma da hadili kaga an baka sadakan mudu ɗaya kacal yana da wahala. Amma yanzu za a baka mudu ɗaya kana karɓa kana ce Allah ya saka da alheri. Inda za ku gane bala'in da muke ciki a Najeriya. Kuma wallahi in an je lahira ba san ya za a kare ba. Saboda haka wahala a duniya, wahala a lahira, ai babu riba. Kaga mutum ana baki wato sadakan mudu ɗaya na gari 1,200 amma yana munna. Shinkafa mumuna lalatacciya wanda bata wuce 1,300 ba, kai inda za a ƙyale kama ka yanka mata kuɗi sai ka ce kuɗinta ɗaya ne da masara. Amma za a ba da mutum yana munna yana godiya. Kuma inda za ka je ka bincike ayyukan sai ka samu duk munanan ayyuka ne, in ya mutu jahannama zai tafi. To duniya bai ji daɗi ba, lahira ma bai ji daɗi ba, to me aka yi? Batan bakatantan. Allah ya kyauta. Annabi ya riga ya faɗa, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Lallai idan sahabi yayi sadaka da abin da ya kai 1,200, to kai idan ka yi sadaka da dutsen Uhudu, tudun dutsen Uhudu na zinare, to ba za ka samu ladan kamar yadda ya samu ba. Abin da annabi ya faɗa kenan. Saboda haka kamar dutsen Uhudu idan aka ce kuɗi ne yana da yawa, tiriliyan nawa, biliyan nawa, ko miliyan nawa. Don wani wai ya ji ina magana ina tafsiri ina ce miliyan 10, miliyan 50, miliyan 100, ya ce Allah shi gafarta malam a sassauto matsayinmu. Ya ce don karatun ya yi zurfi, wannan kuɗi ma ba mu san shi ba, mun gan shi ma za mu ce karya ne. Na ce kana da gaskiyanka, ni ma yankowa haka kawai na yi. Ni ma yankowa haka kawai na yi. Tun da dai na ji ana fala, ina gani ana rubutawa. Shi yasa za ka abin da ake rubutawa kuma ai abu ne wanda yake available a ko'ina. Amma mafiya yawa da yake mutane talakawa ne, hannu baka hannu ƙwarya, to ai kaga in yaji ana taɗi miliyan 10, miliyan 50, zai ce kai waɗannan sun fita daga fagen mu sun shiga wani fage daban. Allah dai rufa mana asiri. Saboda haka abin da nake so na nuna mana, lalle sahabban nan ba ƙananan mutane ba ne, mutane ne masu daraja. Wato sahabban annabi Su ne ake kiransu hawariyuna, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam shi ma yake da waɗannan sahabbai, waɗannan hawariyawa. Shine Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, kunu ansar Allah, ku kasance masu taimakon addinin Allah, kama kala Isa ibn Maryama, kamar yadda Isa ɗan Maryam alaihi salam ya faɗa lil hawariyina, ga ainihin mukarrabansa hawariyawa, ya ce man ansari ilallah, wato wane ne mai taimako zuwa ga addinin Allah, ko man ansariya ilallah, wane ne zai taimake ne wato zuwa ga addinin Allah. Qala al hawariyuna, amma mukarraban Annabi Isa alaihi salam, waɗannan hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah, karka damu, ko da ka bar mu muna nan daren dakan, saboda haka ba za mu kauce ba. Sai dai kuma bayan Annabi Isa alaihi salam, fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai aka samu wani ɓangare daga cikin bani Isra'ila suka yi imani na gaskiya, ba su kauce gabarin hanya ba. Wa kafara ta'ifa, sai aka samu wani ɓangare su kuma suka kafirce, ba su bi hanya daidai ba. Fa ayyadana allazina amanu, Allah ta'ala ya ce daga baya sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani tare da annabin da ya biyo bayan Annabi Isa alaihi salam, ala aduwwihim, a bisa ainihin maƙiyansu waɗanda ba su yadda da addinin Allah ba, ko waɗanda suka gurɓata addinin Allah, suka kawo bidi'o'i na mamaki. Fa asbahu zahirin, suka gwabza, suka yi yaƙi, ƙarshe waɗanda suka yi imani suka wayi gari su ne masu rinjaye a bisa waɗanda suka kauce gabarin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aya tana karantar da mu abin da ya faru a zamanin Annabi Isa alaihi salam da irin karantar wanda ya yi wa mutanensa. Sannan kuma wannan aya tana ainihin karantar da mu abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsakaninsa da sahabbansa. Shi yasa idan ka shiga tarihi duka ɓangarori guda biyu za ka fahimci wannan aya yadda ya dace. Kuma lokaci ma ba zai baka dama ka karance tarihin gaba ɗaya ba, saboda Annabi Isa alaihi salam da shi da hawariyawa ga irin rayuwar da suka yi, ga yadda suka kare addinin Allah. Manzon Allah Annabi Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alai da shi da sahabbai ridwanullahi alai, wato su ma ga yadda suka kare addinin Allah, suka taimaka ma addinin Allah, sawa'un a lokacin da manzon Allah yake da rai ko lokacin da ya bar duniya. Ku duba ku gani khalifancin Sayyidina Abubakar Ibnu Abi Quhafa radiyallahu an, shekara 2 da ya yi, ya yaƙi waɗanda suka yi ridda, ya yaƙi masu hana zakka, ya daidaita al'amura, ya tabbatar da haɗin kai a tsakanin almuhajiruna wal ansar waɗanda suke zaune a birnin Madina, helkwatan musulunci, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan kuma Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu an ya karɓi jagoranci, shi ma da sauran sahabbai suka ainihin tabbatar da dugadugan addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a zamanin Sayyidina Umar ne musulunci ya watsu a wurare daban-daban. Waɗansu malaman tarihin Najeriya suka ce a zamanin Sayyidina Abubakar ake tsammanin musulunci ya zo Kanem Borno. Waɗansu kuma suka ce a zamanin Sayyidina Umar ake kyautata zaton musulunci ya zo Kanem Borno, saboda Kanem Borno a lokacin daula ce wanda yake ta mamaye ƙasashe da yawa a yanzu, ba wai a Borno ne kawai na Najeriya da ainihin Yobe da wani yanki na Nijar ko kuma na Chad ba, a'a, ana ganin Kanem Borno ta bunƙasa har Libya, har Algeria, ta bunƙasa har ƙasan Sudan, har ma ta ƙetare Sudan gaba ɗaya. Saboda haka in ana maganan daula, ana maganan dauloli irin na da. Ana tsammanin musulunci ya shigo Najeriya ko yankin Najeriya a yanzu a wancan lokaci tun zamanin Umar ɗan Khattab. Sayyidina Umar ya yi shekara 10 da watanni yana kalifanci, ba inda bai tura runduna ba Gabashin musulunci da yamma da arewacin musulunci da kudancin musulunci. Kuma a zamaninsa ne aka karya Kisra, a zamaninsa ne aka karya Kausar, wato Kaisar, a zamaninsa ne aka karya Muƙauƙis, wanda manzon Allah sai da ya ba da labarinsu. Daman ya ce sarakuna ne waɗanda yake ba na musulunci ba, sarakuna ne na kafirce. Ya ce idan aka karya su, to wani kuma ba zai sake tashi bayansu ba, ba wanda zai yi tasiri ya yaƙi musulunci ko ya hana ruwa gudu a cikin addinin Allah. Kuma abin da ya faru kenan. Kisra a ƙasan Iran, Kaisar na ƙasar Rumawa, Muƙauƙis na ƙasan ainihin Misra, duk waɗannan sai da aka karya su, balle kuma sauran ƙananan sarakuna da suke Jaziratul Arab da waɗanda kuma suke wajen Jaziratul Arab. Bayan Sayyidina Umar, kamar yadda muka yi bayani, sai Usman bin Affan Zunnuraini sai ya karɓi jagoranci. Ya shekara 12 yana kalifanci. A zamaninsa shi ma abubuwa sun daɗa daidaita, abubuwa ya daɗa faɗi. Amma a lokacinsa ne aka fi samun matsaloli. Saboda mai? Saboda yawa, saboda yawa. Wani ma kawai abin da ya sani la ilaha illallahu ne, bai san ka'idar la ilaha illallahu ba. Ya san Muhammadu Rasulullah, bai san ka'idodin Muhammadu Rasulullahi ba. Yana jin ana sallallahu alaihi wasallam, bai san asalin sallallahu alaihi wasallam ba. Ai ka kwatanta, ko da musulmin da yake kusa da kai ne, sai ka samu wani bai iya alola ba, wani bai iya sallah ba, kuma yana da mata, yana da yaya. To tun da bai iya alola ba, bai iya sallah ba, bai iya tsarki ba, zamantakewan aure na musulunci haka yake yi? Haƙoƙin 'ya'yansa haka yake bayarwa? A dangi wajen sauke nauyi, shin suna saukewa? Alhali kuma jahilai ne, amma kuma suna proud da musulunci ko suna furta ainihin kalmar musulunci. To duk lokacin da aka samu haka, musulmi sun yi yawa, jahilci ya yi yawa, ko ilimi ya yi yawa, da son rai ya yi yawa, to dole a rinka samun matsaloli iri daban-daban kamar yadda muke ciki a yanzu. Allah ya sauwake. Ala ayyi halin, waɗannan manya-manyan sahabban da na ambata, tare da taimakon sahabban da ban ambata ba, sun taimaka ma addinin Allah, sun yada musulunci a ɓangarori daban-daban, sun taimaka wajen yada ainihin Alkur'ani, sun taimaka wajen yada hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kare aƙida ta musulunci, aƙidan tauhidi. Saboda haka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kunu ansarallah, ku kasance masu taimakon addinin Allah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin, kamar yadda Isa dan Maryam ya faɗa wa sahabbansa hawariyawa, ya ce man ansari ila Allah, ko man ansari ila Allah, wane ne zai taimaka mini wajen isar da saƙon Allah? Wa zai taimaka mini wato wajen tabbatar da addinin Allah? Qala al hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah. To hakika sahabban annabi su ma sun yi haka, sun taimaka ma addinin Allah. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin, kamar yadda za mu gani a ƙarƙashin wannan ainihin tafsiri ko a ƙarshen wannan tafsiri. Akramaka Allah, a sake maimaita mana ayan. Mai Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
يقول تعالى, Allah Maɗaukaki yana faɗi amiran ibadahul muminin, yana umarni wa bayinsa muminai an yakunu ansarallah, su kasance masu taimakon Allah, Fi jami'i ahwalihim, a dukkan halayensu, bi aqwalihim, da zantukansu, wa af'alihim, da ayyukansu, wa anfusihim, da kayukansu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Yadda malam yayi bayani din yana da muhimmanci mutum ya gane, saboda duk yadda kake akwai yadda zaka taimaka ma addinin Allah. Kuma in ka je lahira sai Allah ya tambaye ka ya ka taimaki addinin Allah. Malam photographer misali, in ka je lahira Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka wani gudumawa ka bayar domin ci gaban addinin Allah. Wace amsa za ka bayar? Cameraman, kai ma haka in ka je lahira Allah zai tambaye ka wace gudumawa ka bayar domin taimakon addinin Allah. Mai wasu da abin da za su fala. Kai mai sauraro, idan ka je lahira Allah zai tambaye ka wace gudumawa ka bayar da furucinka ko da aikinka ko da ranka ko da dukiyanka, da me ka taimaka ma addinin Allah. Don baka da amsa ka shirya amsa tun daga yanzu. In ba haka ba to in aka je ana ya ayyuhal ladzina amanu a zaro waɗanda suka yi imani a zazzaɓo su, to baka ciki, don za a barka a bayan fage. Saboda haka dole ne mutum sai ka samu akwai irin taimakon da zai ma addinin Allah. Yana iya yiwuwa ka ce to an yi maganan kuɗi, wannan ba layinmu ba ne, ba ka cin abinci ne, ba ka yi aure ba ne, ba ka da 'ya'ya ne, ko da rigima ka yi aure, ko da baki ka yi aure, da baki kake ciyar da iyalanka, da baki kake ɗaukan ɗawainiyarsu, to ka ci bakin ka taimaki addinin Allah, don in ka je lahira ka amsa tambaya daidai. Ƙwarai da gaske. Kaga wannan ya gwada wanda yake da dukiya mai yawa, wallahi ba za ka yi wayo ma Allah ba. Allah ya baka miliyoyi, babu dabaranka, babu ƙarfinka, babu wayonka, babu shige-shigenka, haka kawai Allah ya zaɓe ka ya baka dukiya mai yawa. Sannan kuma ka ce ba za ka taimaka ma addinin Allah da dukiya mai yawa ba, wallahi ka tabbatar in ka je lahira sai Allah ya tambaye ka komai kulinka. Saboda inda ana bin shekaru da ba kai ba, da ubanka ya riga ka kuli, ko kakanka, ko kai mai mulki ne, sawa'un mulkin siyasa ko mulkin gwamnati ko mulkin sarauta ko mulkin al'umma, ka yi amfani da wannan dama ka taimaka ma addinin Allah, ba sai ka fito fili ba. Wallahi in baka taimaka ba ranar takin kiyama sai Allah ya tsayar da kai. Kai ne menene sarautanka? Ah, to in mala'iku suka tare ka suka ce menene sarautanka, wace gudumawa ka bayar ma addini, ai ka san bayanin da zaka yi. Kuma ka san ran tashin kiyama ba za ka je da wannan rawani ba, ko za ka je da rawani? Eh? Ai baka isa ka je da rawani ba. Ko za ka je kana riƙe da kan sarki? Ai ana mika maka kan sarki ma kana fitowa da kabari za ka ce wannan danja ne, kar ku bani da Allah. Saboda yadda za ka je ka kare kanka. Saboda haka ko kai ɗan koli ne, ko kai mai yankan farce ne, wace gudunmawa ka ba da addini, akwai wannan tambaya sai Allah ya tambaye ka. Kun ga mu inda muka yi sa'a kenan. Eh, mu kan ba za a tambaye mu ba. To tun daga zahiri. Amma wanda wannan ba layinsa ba ne, sai dai mu kawai rikicin da yake kanmu shine duk abin da za a yi a yi domin Allah. Duk abin da za a yi domin Allah, kuma abin manhaji yadda Allah ta'ala zai karɓi aikin. Amma da wa'azin da ake da karantar wanda ake yi da da'awan da ake yi, duk waɗannan suna daga cikin gudunmawar da ake ba da addinin Allah. Ba domin ire-iren waɗannan abubuwa da ake yi ba, mutane suna gane muhimmancin Allah ba, tuntunin mun fala wallahi da fitina fitintinu iri daban-daban na ƙabilanci ma da zai wargaza mana Najeriya. Amma yanzu kun ga duk da yunwan da ake da wahalhalun da ake a fito a yi zanga-zanga, musulunci baya goyon baya, ba ma goyon baya.
Kuma duk yadda aka yi a zo a zuga mu domin saboda mu zuga mutane su fito su yi wannan zanga-zanga, su yi tawaye, ba ma goyon baya, saboda mafiya yawan 'yan Najeriya ba su da hankali. In dai har an fito da yawa aka ce za a yi zanga-zanga, ƙarshe za a huce ne akan wanda bai ji ba bai gani ba. Mutanen da suka buɗe shagunansu suna harkokin kasuwancinsu, da mutumin da ya fito zai tafi gona ko zai yi tafiya ko zai je wata harkansa, to me ya shafe shi? A je a datse masa hanya, a hana shi wucewa. Wani ya ɗauko marar lafiya shajaran majaran, a zo a datse masa hanya har marar lafiyan ya mutu, ba shiga haƙƙinsa ba. An je an wawushe shagon wani wanda nomansa ya yi ko gado ya yi ko kyauta aka baki ko tattali ya yi, ya haɗa kuɗin da yake harkokin kasuwanci, kawai 'yan iska sun zo sun yashe masa shagonsa. Gwamnati ne ta baki kuɗin? Kun ga an zalunce shi. To saboda abin da zai biyo baya, shi yasa musulunci baya goyon baya. Kullum ana ce addu'a addu'a, wani yana ce kai addu'an nan mu mun gaji da addu'a, to ku bari, kar ku sake addu'a. A inda haka ne kar a sake addu'a, shikenan ai ta zama haka. Ai kamar mutanen da suke cewa wato maimakon a ɗauki nauyin irin su tafsirai da wa'azin nan da ake, gara a ciyar da mutane, ba su da hankali ne. Kuma ku lura, duk masu faɗin wannan daman ba su taimakon addinin Allah, ba masu taimakon ba ne, ko wajen ciyarwan ma ba masu ciyarwan ba ne. Duk wanda ya saba taimako, inda zai ba da taimako zai yi, kuma zai bayar a sa tafsirin, kuma zai sayi shinkafa ya raba, zai sayi siga ma ya raba. Amma shi wancan rikakken ɗan bokon da baya da addini, saboda Yahudawa sun masa fitsari a kwakwalwansa, shi yana ganin rashin goyon bayan karantar wannan shi zai sa mutane su ciyar fi sabilillahi. Ina ba sai mun yi wa'azin ba? A to in ba yi wa'azi ba, kana ganin wani zai ji tsoron Allah ne? In dai mu 'yan Najeriya ne za a ƙyale mu da 'yan boko zalla, to wallahi ku tabbatar kabaruruka masu za su yi yawa a Najeriya, saboda za a yi ta mutuwa ba ruwansu da tausayi. Ai wannan wa'azin da ake yi ma yana taimakawa ne. Yawwa, kamar yadda ake bulale ka, haka za a bulale kowa, saboda bulaliyan kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Wannan shine kawai. Amma duk wanda zai ce a bar ɗaukan nauyin karantarwa kawai a ciyar da mutane, baya da hankali ne. Kuma wallahi da mutane 'yan bokon su jarraba su gani, wata rana suna ji suna gani, har cikin gidajensu, har ɗakunan matansu na kwana, wallahi sai an shiga an kashe su a banza. Ai wannan wa'azi shine yake rage wani al'amari. Tunda yanzu ko 'yan shaye-shaye ne za su ɗauko makamai su zo wucewa, idan wani ɗan siyasa ko ainihin jami'in gwamnati ko wani basarake ya yi musu magana, suna iya ce ja daga nan za mu girbe ka. Amma yanzu da malami ne zai je ya ga 'yan shaye-shayen nan da ya ce ku zo ku zo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ga kowa yana mayar da sandansa ƙasa. Wui wui ɗin ma da ake sha sai ga ana ƙoƙarin ɓoye ta, ba haka ba ne? To kai kana ce kar a yi sponsoring ɗin wannan, to in ba yi sponsoring ɗin ba, yana ganin su za su ce akaramakallahu, zan ce ku je, ku je kawai, ku je abinku. Kaga kuwa in ka ce musu su je, to fa barnan da za su yi tana da yawa. Ko mutum kurkura yake yi ko wiwi yake sha, wallahi ya san Qur'ani, ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai kawai yadda kake so yayi 100% ne ba zai yi ba, amma dai zai rage barna akan wani daban ya zo ya yi masa magana. Saboda haka ya kamata mu gane addinin Allah yana da gata. Sannan kuma lalle hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ga bayi na ƙwarai waɗanda suka yi imani su kasance masu taimakon addinin Allah a duk halin da suka samu dama. Shin mutum yana cikin walwala ko yana cikin takuri, yana da matsayi ne ko baya da matsayi, zai iya taimakawa wajen ci gaban addinin Allah da zantukansa kyawawa, zai iya taimakawa da ayyukansa daban-daban, zai iya taimakawa da karan kansa, zai iya taimakawa da ainihin dukiyansa. Yanzu kamar mu muna yi da karan kanmu, mai ja yana ja, mai fassarawa yana fassarawa, masu ɗaukawa suna harbawa, suna ɗaukawa suna harbawa, ku masu sauraro kuna mana kabbara, mu ma muna samun kuzari muna ci gaba da yi, ko ba haka ba ne? Kun ga ai muna yi da zantukanmu da ayyukanmu, mun yi tarayya a cikin lada da ainihin kare addinin Allah da ƙarfafa addinin Allah ta ɓangarori daban-daban.
Wa amwalihim, sannan ga masu yi da dukiyansu. Wani zai ce ya ɗauki nauyin a sa karatun waje kaza. To idan aka sa karatu a waje kaza, aka yi harba shi ko aka yi posting ɗinsa, mutane nawa za su saurara? La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Idan ana maganan addini, to ba maganan yunwa ake kawowa ba, don saboda an riga an gama da yunwa, an gama da yunwa. Maganan ka fahimci addini, idan ka fahimci addini, yunwa ta same ka, ka san yadda za ka sarrafa ta. Amma in baka fahimci addini ba, yunwa ta same ka, to za ta maishe ka mahaukaci ne, ƙarshe kuma ba san yadda za ka kare ba. Allah ya kyauta. Saboda haka shine mala yake cewa an yi kira da mu taimaki addini ta waɗannan wato ɓangarori. Wa an yastajibu lillahi wa lirasuli, kuma bayin Allah to amsa kiran Allah da manzonsa, kama stajaba al-hawariyuna li Isa, kamar yadda hawariyawa suka amsa ma annabi Isa alaihi salam, hina qala lahum, a lokacin da ya ce musu, mana ansariya ila Allah, su wane ne masu taimako na wato don isar da addinin Allah? Ai mu'ini fi da'awa, su wane ne za su taimake ni wajen da'awa ila Allah azza wa jal, zuwa ga Allah Maɗaukaki? Qala al hawariyuna, waɗannan hawariyawa suka ce, wa hum atba'u Isa alaihi salam, su ne muƙarraban annabi Isa, suka ce nahnu ansarullah, mu ɗin nan mu ne masu taimakon Allah, nahnu ansaruka, lalle mu ne masu taimakonka, ala ma ursilta bihi, a bisa aikanka da aka yi, wa muwaziruka ala zalik, kuma za mu ƙarfafa ka kan wannan. ولهذا ba'athahum du'atan ila an, saboda haka ne ma ya watsa su su zamo masu da'awa zuwa wajen mutane, fi biladi sham, a ainihin ƙasan Sham a wancan lokaci, fil isra'iliyina wal yunaniyina, a cikin Isra'ilawa da Yunaniyawa. Wa haka za kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun san kwatankwacin haka ne ma annabi yayi, wato ya kulu fi ayyamil Hajj, lokacin da annabi ya je Ta'ifa a shekara ta 10, ya kira mutanen Ta'ifa domin su karɓi addinin Allah, da zimman cewa idan sun karɓi addinin Allah, manzo Allah yana son ya mayar da Ta'ifa ta zamo helkwatansa, wato inda zai tare kenan ya koma gaba ɗaya. Amma wanda yake musu tsammani manyan mutane, sai ba su karɓa ba, sai suka haɗa ki da wawayen mutane, yan iskan gari, suka koro annabi cikin rashin mutunci. Maza Allah tunaninsa ka kaf gaba ɗaya ya ƙare akan cewa zai bar Makka ya koma Ɗa'ifa. Shi yasa ya samu kuzari ya tafi Ɗa'ifa, amma kuma sai aka yi masa wulakanci, aka koro manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka yi ta jifansa. Haka annabi ya fito da ƙafa, sai da ya zo bayan gari tukuna, waɗansu masu ɗan hankalin cikin suka ce tun da ya fito bayan gari ku ƙyale shi, in ya sake dawowa ku sake kora shi. Saboda haka manzo Allah tunaninsa ya yanke a lokacin, ya kamo hanya zai dawo Makka, amma sai ya ga wani lambu. Wasu ma suka ce shigan lambun da ya yi na mutanen Makka. Ka duba mutanen Makka saboda bunkasa, waɗansu suna da kuɗi amma suna da gonakai a Ta'ifa. Tun da daman tafiyan da ke tsakani ina kyauta zaton wajen ko bai kai kilomita 100 ba. Kamar misali mutum ne yana zaune a Bauchi, amma sai ka samu yana da hekta 10 a can kusa da ƙauyen nan. Da ku tuna mun sunan garin ƙauyen nan na can ɗin nan, Ningi. Amma yana zaune a Bauchi ya je ya kama hekta 10 ko fiye da haka, saboda Allah ta'ala ya ba shi daman ya mallaki haka. To don haka ba abin mamaki ba ne. Shi yasa da annabi ya fito sai ya shiga lambu, sai suka ce to ku ƙyale shi, saboda ya shiga lambun 'yan garinsu ne, su ko ba za su bari ya taba shi ba. Kuma duk wanda ya shiga musu lambun kun ga ya ƙetare iyaka, suna iya ɗaukan mataki a kansa, balle mutumin da yake da kuɗi ko yake da fawa. To shine yaron lambun ya karɓe shi. Masu lambun guda biyu wanda suka mallaki lambun dama suna hangowa suka gane shi, suka ce kai ku je ku tarbi wannan, ku bashi abinci, ku bashi komai, idan ya huta ya wuce abinsa. Masu lambun suna daga cikin waɗanda suke rigima da annabi a birnin Makka.
Yana kiransu zuwa ga Allah, su kuma suna tawaye. Amma da suka ga ana tozarta shi suka tausaya masa. Shi ne aka turo wani ya zo ya bashi abinci a gurguje. Bayan ya bashi abinci ya huta, ya samu wanda ya fara imani daga nan aka fara karɓan addininsa. Sannan manzo Allah a hanya kafin ya dawo ainihin birnin Makka aka turo masa aljanu, nan ma suka yi imani da shi. Kuma yana zuwa birnin Makka sai yanke hukunci ya ce idan lokacin aikin haji ya yi, kawai yana ganin baki sun zo, to zai rinka bijiro da kansa yana musu wa'azi ko za su karɓi addinin Allah. Shine a shekara ta farko manzo Allah ya fara be, amma Abu Lahab yana bayan sai yana ce ƙarya yake yi. Sai annabi ya ce na zo da addinin Allah, addini daga wajen Allah, Allah ya bani alkur'ani, ku bauta wa Allah ki kadai, ku bar bautan gumaka, ku yi biyayya wa iyayenku, ku yi kaza da kaza. Shi kuma Abu Lahab yana bayan sai yana ce ƙarya yake yi, yana ce ai ni kawunsa ne, wato ni baffansa ne, ni dan uwansa ne, ni ubansa ne, saboda haka abin da yake faɗa muku ƙarya ne. To ya ka samu waɗansu mutanen Madina shine suka kamo hanya suka zo, manzo Allah kuma carar sai ya haɗu da su. To inda aka samu ainihin mutanen Madina suka fara imani kenan. Shi yasa mala ya ce a nan manzo Allah a lokacin aikin haji abin da yake faɗi, man rajulun yu'ini, wani mutum ne zai bani matattara hatta uballiga risalata rabbi, har in isar da saƙon Ubangiji na. Fa inna quraishan, lalle quraishawa, kad mana'uni, hakika sun hana ni an uballiga risalata rabbi, in isar da saƙon Ubangiji na. Abinda manzo Allah yake faɗi kenan. Hatta qayyada Allahu azza wa jalla, har Allah ya hore masa al-Aws wal Khazraj, kabilan Aus wal Khazraj min ahli al-Madina, mutanen Madina, fa baya'uhu, suka zo suka yi masa mubaya'a. A shekara ta farko aka ce waɗanda suka haɗu da shi su sun zo neman yarjejeniya ne. Sai annabi ya musu wa'azi, sai suka yi shiru ba su ce komai ba. Wani yana ce musu wannan addini gara ku karɓe shi don ya fi haɗin kan ƙuraisha wanda kuke nema. Sannan kuma akwai waɗanda suka zo ɗaiɗaiku, duk da kasancewa an ce kada su saurari annabi, amma sun saurare shi. An ce akwai wani bawan Allah Dima, lokacin da ya zo annabi ya yi masa bayani, ya karɓi addinin Allah. Wani kuma zai yi shiru, shi ba zai ce a'a ba kuma ba zai ce e ba. Amma da shekara ta zagayo sai aka samu zaradan mutanen Madina guda shida wanda suka zo suka samu annabi suka ce mun yi imani da kai. Ya ce to mutum shida kun yi kalam. Shekara da ta zagayo sai aka samu mutane 12. Shekara da ta zagayo sai aka samu mutane 72. Har da mata guda biyu ko guda uku. Aka ce akwai Nusaiba binti Ka'ab da Asma binti Watece ko wane ne, waɗanda yake mata guda biyu. Suka zo suka ce to yanzu kan mun baka dama, maganan da kake cewa zai baka mafaka, za mu baka mafaka, ka zo birnin Madina, ba wanda ya isa ya taba ka. Amma aka yi yarjejeniya a ɓoye, saboda idan mutanen Makka suka ji labari za su hana ki zuwa birnin Madina, saboda in yana birnin Makka za su yi galgala ki yadda suka ga dama. Shi yasa sahabbai ma suka yi hijira a ɓoye. Annabi ma yana jiran Allah ya ba shi rana, shi yasa ya zauna, ba a san ranan da zai fita ba. Wani abin mamaki, ranan da Allah ya kaddara zai fita, su kuma sai suka yi mitin a ɓoye suka ce ya kamata a gama da shi, domin in kuka bar shi ya bar garin nan to fa ba ku da kwanciyar hankali. Kuma abin da ya faru kenan, tunda manzo Allah ya bar birnin Makka, mutanen Makka fa ba su da kwanciyar hankali, tunda koransa suka yi a wulakance. Saboda.